Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Disamban shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Jumada Ahir, hijira na da shekara 1447. Shirin namu na yau za ya mai da hankalin shi kacokam dangane da al'amuran da suka wakana yau kusan sati guda cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin, shine yunkurin juyin mulkin da aka daƙile cikin gaugawa. Wasu gungun sojoji ƙarƙashin jagorancin Pascal Tigri sun bayyana cikin kafar talabijin ta ƙasar Benin, suna masu iƙirarin cewa sun aiwatar da juyin mulki. Amma jim kaɗan sai aka je rige-rige sakwab bayan bayyanar ministan cikin gidan ƙasar Benin a cikin ita dai wannan kafa talabijin, yana mai tabbatar da cewa an daƙile wannan yunƙuri na juyin mulki. Hasali ma waɗanda suka so su aiwatar da shi sun ramuta cikin nakare. Jami'an tsaro daga ƙasar tarayyar Najeriya suka aika jirgi na musamman ya fatattaki waɗanda suka so su mai da hannun agogo baya, ba tare da da yawa daga cikin mazamna babban birnin Kwatano ba sun ma san menene yake nan yana kwaruwa. Shine abin da ake ce ma intervention militaire. Saɓanin yadda aka yi ta sake ma al'amari fasali lokacin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta so ta yi makamancin wannan intervention militaire cikin ƙasar mu ta Niger domin taka macani birki da shi da kumba ganin shi, sai aka sake ma batun fasali, aka ce a'a, ai ana son a game ma Niger kai, a kama Niger kwari, a yi yaƙi da ita, a kakkashe mutane. To yadda aka fatattaki Pascal Tigri ya tingira da gudu, to hakan gane aka so a fatattaki Cani, wanda gashi nan yana ta dulmiyar da ƙasarmu ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Tsaron da ya yi kwabai da shi ga yanan sai ci gaba da dagulewa al'amari yake yi. Shi kan shi Canin da shi da kumbaganin shi, yanzu abin ya yi musu tiki-tiki, ba su san inda za su dakwawa ba. Zancen sahe daban, na marece daban. Idan muka komo akan wannan yunkuri na juyin mulki, muryoyi na nan suna ci gaba da tashi bayan da tsohin shugabannin ita wannan ƙasa ta Benin suka nuna rashin amincewarsu da nuna rashin jin daɗinsu game da wannan al'amari irin na mai da ƙasa baya, suka goyi bayan zaɓaɓɓen shugaban ƙasarsu ta Benin, cewa da Patrice Talon. Su ma talakawan ƙasar Benin sai ci gaba da hitawa suke ta yi, suna ɗaga murya, suna nuna rashin amincewarsu game da dukkan wani abin da ka iya mai da hannun agogo baya a ɓangaren hukumomin ƙasar ta Benin. Bincike yana nan yana ci gaba da wakana. Jajibirin aiwatar da wannan yunkuri na juyin mulki, an ga alamun ana jaye kwantinoni da kuma telamomin da aka zo aka gindaya aka liƙe gada da ke a matsayin hanyar shiga iyaka tsakanin Gaya da Malanville. Menene dalilin jaye waɗannan kwantinoni da kuma telamomi? Sannan kuma mutane suna kuskusuniya suna ƙarawa a jajibirin aiwatar da wannan yunkuri na juyin mulki da aka daƙile cikin gaugawa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. An ga tawagar jami'an tsaro FDS na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, wato sun mareta babban birnin Gaya. Kumandan da ya jagorance su takanas ta Kano aka tado shi daga birnin Maradi. Menene dalilin zabar da su waɗannan jami'an tsaro FDS? Sannan bayan an kwatattaki Pascal Tigri ya tingira da gudu, wasu sun ce yana birnin Lome, ƙasar Togo, yayin da wasu majiyoyi suka ce Farya Sumbe ya yi shiga cikin gaugawa inda ya gana da babban dogarin shugaban ƙasar mu ta Nijar da aka sani da suna Cani. Menene ya kawo Farya Sumbe cikin ƙasar mu ta Nijar ya aiwatar da ziyara irin ta bazata? Menene yake kaye da shi? Wa ya kawo, wa abba ya kawo ba? Yayin da wasu majiyoyin suka ce bayan Farya Sumbe ya zo Nijar, ya je ƙasa ta Burkina Faso, inda a cewar majiyoyin can ne ya aje Pascal Tigri, yayin da wasu suka ce a'a, bisa ga dukkan alamu Pascal Tigri da ya tingira da gudu sai cikin ƙasar mu ta Nijar. Wasu majiyoyin da ba mu tabbatar da su ba sun bayyana cewa.
Pascal Tigri yana nan tsakanin gidajen nan da ake kira da suna Villa Ministerial, babu nisa da Tribunal Militaire cikin babban birnin Yamai, saboda ana ganin shiga da fita ta babbakun motoci ta yawaita wannan yanki. Shin da gaske ne Pascal Tigirin ne? Nan ma lokaci shi za ya ba mu babban amsa. Sakamakon muryoyin da kenan suna tashi da sanarwowi irin na tir da Allah wadde da wannan yunkuri na juyin mulki, an fara nuna babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da ake kira da suna Cani da ɗan yatsa. Duk inda aka ɗauko binciken kwakwaf da ake kira da suna enquête, sai a ga hanyoyi tiryan-tiryan sun yo cikin babban birnin Yamai. Sakamakon alamomin da aka yi ta gani suna bayyana cikin ƙasar mu ta Nijar tun kakin a aiwatar da shi wannan yunkuri na juyin mulki. Jaye waɗannan kwantinoni daga kan iyaka, girki dakarun jami'an tsaro FDS a dab da iyakarmu da makwabciyar ƙasar Benin, kaɗa ƙaraurawa da mai ba da shawara irin na musamman da ake kira da suna Conseiller Spécial na shi da ya Canin da aka san da suna Kemi Seba ya yi ta hanyar hitarwa, ya ce ta faru ta ƙare, an aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Huskar shi cike da alfahari, ai yanzu shi kenan ta riga ya ta ƙare ma Patrice Talon. Mutane su hito su nuna goyon baya ga jami'an tsaro FDS na ita ƙasar Benin da dai sauransu. Sannan aka ga mutane irin su Ibrahim Maiga, waɗanda kowa ya san masu goyon bayan waɗannan sojoji ne masu mulki irin na kama karya cikin yankin AES, wanda mazamni ne na ƙasar Amurka, da irin su Bana Ibrahim Wagana, waɗanda suka buga kai ga ƙasa suna masu tabbatar da cewa tabbas tabbas al'amarin ya samu karɓuwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. To duka waɗannan alamomi su ne suka kai manazarta al'amurra a kan cewa wai shi wannan juyin mulki in an aiwatar da shi, wane ne abin yake gyarawa? Saboda sanannen batu ne, Cani da ma sauran ƙasashen na ƙungiyar ta AES suna da matsala rashin mashigar ruwa da ake kira da suna port. Idan da wannan yunkuri na juyin mulki ya tabbata, to da su ne abin yake gyarawa, saboda ko ba komi telamomi 54 ɗauke da sinadarin ƙarfen uranium suna nan suna jira a wurin nan da ake kira da suna Base 101 kusan aéroport. A halin yanzu dai direbobin waɗannan telamomi bayan sun hito a birnin Arlit sun zo cikin garin Yamai sun gare. An ce ma kowa ya tafi gida, daga baya a biɗe shi, amma har yanzu suru kake ji, ba bata ba labari, saboda bisa ga dukkan alamu ta leƙo ta koma. Hamma wani babban jirgin ruwa da ya kamata ya yi dakon shi wannan sinadari na ƙarfen uranium ya zo a gaɓar ruwa ta Lome, ya yi zaman jira tun a ranar 1 ga watan Disamba har lokacin shi ya riga ya ƙare. Dole cilas wannan jirgi mallakar ƙasar Rasha ya koma inda ya hito. Kenan a iya cewa an sai da hali, amma har yanzu buƙata bata biya ba. Sannan wasu rahotanni su ma sun tabbatar da cewa dubayen miliyuka ne Cani ya zuba domin a samu a aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Hukumomin ƙasar Benin sun ce tabbataccen zance akwai sa hannun wasu ƙasashe waɗanda ba su ƙamnar Benin wajen yunƙurin aiwatar da juyin mulkin. Sannan wasu rahotanni sun tabbatar da cewa inda wannan juyin mulkin ya tabbata, to su waɗannan sojojin da aka gani an girke wajen Gaya, da tabbas babu ko wata shakka shiga za su yi su kama ma Pascal Tingiri da shi da kwambaganin shi domin al'amarin nashi ya tabbata. Sannan kuma an ce inda juyin mulkin ya yiwu, tabbas tabbas ga irin yadda suka tantance da ƙasashen na ƙungiyar AES, da shi ma Pascal Tigri cewa za yayi ya dilmiya Benin cikin ƙasashe na ƙungiyar AES, abin da ke tabbatar da cewa lalle shi wannan farkin na Benin shi ne waɗannan ƙasashe na ƙungiyar AES ke kwaɗan samun shi. Kenan aka ce suna da hannuwa dumu-dumu, ai kuskure ba. An ce har ma ɗumi na wayar tarho da wasu daga cikin waɗanda ke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki, bayanan sirrin ƙasar Benin suna da su cikin hannunsu. Idan ko har suka bayyanar da su, to a iya cewa masa ta yi ƙasa. Shi dai yanzu tabbataccen zance, Wannan sinadari na uranium ya makabta Cani, ya susuta shi, ya ruɗa shi, yana nema ta kowane hali, ko wuya ko daɗi, yana neman gaɓar ruwan da za ya kai shi ya jibge. Sannan kuma mun ji sanarwowi suna tashi nan da can, inda ma wasu hatta kai su ga cewa miza ya hana a yi manda dare ga shi kan shi Cani, a cabko shi, a kamo shi, in har ta tabbata yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Kenan yanzu duk kururuwar da Cani yake ta yi yana ƙarawa cewa ƙasar Benin an gama kai da ita, tana son ta yi destabilizan Nijar, ashe Cani shine yake son ya birkice su. Yanzu dai kallo ya koma sama. Ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta lashe takobin cewa yanzu wargi babu, a ta bakin ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya, ko wani wuri suka samu labarin cewa ana yunƙurin aiwatar da juyin mulki, to a tabbata da babu ko wata shakka za su intervenir, su je su murƙushe shi, su daƙile shi, sai demokaradiyya ta sami gindin zama, ta wanzu dangalgal a yanki na yammacin Afirka. Cani, da kai da kwambaganinka sai ku yi ƙoƙari ku kama jikinku. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.